Silar 'yar talla. Babi na 5. Tun misalin ƙarfe 1:30 na ranar Talata na bar gida zuwa tashar mota da zan samu motar zuwa garin Misau, amma Allah bai nufa ba, ban tashi ba har sai misalin ga ƙarfe 3 saura kwata. Mun bar gari na sanya earpiece a kunnuwana ga ina sauraron waƙoƙin yabon masoyina sallallahu alaihi wasallam. Daga baya na koma sauraron karatuttukan masana masoyina sallallahu alaihi wasallam, inda na riga sauraron gwalagwalan batutuwa da suka jiɓanci khairul khalqi sallallahu alaihi wasallam. Duk na samarwa da kaina wannan hanyar nishaɗi ne don kaucewa zurfafa tunani musamman akan ga abin da zai kai ni garin Misau. Ga amma duk da haka jifa-jifa kwanyata ga idanuna ta yanda har kallonsu ma nake tamkar a jikin magiji, tamkar a jikin majigi. Tunanin duk ya ta'allaka akan yadda zai sa a kalli kyakkyawar mace kamar Halima, amma a ce wai tsayar da mijin aure ya gagare ta, ko kusa shekarunta ba sa tafiya tare da siffofin jikinta. Don surarta da kuma zubin dirinta zai sanya ka tunanin ba ta haura shekara 22 zuwa da 3 ba. Amma a zahiri shekarunta sun haura 30. Zahiriyan ta girme ni da shekaru, amma sai ka yi zaton ni na girme ta, don ta kasance daga cikin irin jerin matan da sai dai girma ya cin musu. Amma zubin ƙirarsu da kuma kyan fuskarsu ba mai gushewa ba ne, ga irinsu ne 'yan boko ke wa laƙabi da everlasting woman. Tana da tsayi wanda bai wuce minsharin ba, sannan ta kasance mai madaidaicin jiki, ga ita ma ba mai ƙiba ba, ga ita ba mai ƙiba ba, ba kuma ramammiya ba. Ga a taƙaice dai duk inda kake neman cikakkiyar mace kuma kyakkyawa, Halima ta kai. Amma a haka ta rasa mijin aure, sai dai samarin shaho. A raina nake raya cewa ina ma na kai munzalin aure na kafa kaina. Ina ma na kai munzalin aure na kafa kaina, ko don na sauƙaƙa wa kaina tunanin da ya tsaya min a rai kenan. Har Allah ya sa muka isa garin Misau lafiya da misalin ƙarfe 7:30 bayan magariba. An ce laifin daɗi ƙarewa. Ku dakace ni a cikin labari na gaba a cikin littafin Silar 'Yar Talla, inda za ku ji da ta isa garin Misau ɗin menene ya faru a cikin labarin Silar Habib shafi na 6. Mun gode da yadda kuke bibiyar gidan nan namu mai albarka. Ku ci gaba da kasancewa da mu, ku yi mana subscribing da danna ƙararrawa ta yadda da zarar mun saki sabon shirinmu insha Allahu zai isa gare ku. Muna godiya sosai, kada ku manta ku tsaya nan ba da daɗewa ba za ku samu kashi na 6.